Wasu 'yan siyasa suna da hannu a matsalar tsaron Najeriya, in ji Janar Irabor. Tirƙashi, babbar magana. Masu sauraron mu, ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abubuwan da janar ɗin sojin ya faɗi. Dama kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara Daniel Bwala ya bayyana cewa sun kusa bayyana jerin sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshe domin ku ji abubuwan da janar ɗin ya faɗi. A Najeriya ana ci gaba da zargin wasu 'yan siyasa da hannu a tashin hankali da matsalar tsaro da ake fama da su a ƙasar. Ɗaya daga cikin masu irin wannan zargi shine tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar, Janar Lucky Irabor mai ritaya, wanda ya yi wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su a yanzu haka suna da nasaba da yadda wasu 'yan siyasar ke ɗaukar nauyin abubuwan da ke faruwa domin cimma wata manufa ta siyasa. Tsohon hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor ya ce galibin matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su suna da nasaba da yadda wasu 'yan siyasa ke ɗaukar nauyin waɗannan masu kai har-hare. A watan Nuwamban da ya gabata ma, babban mashawarcin shugaban Najeriya ɓangaren sadarwa Daniel Bwala ya ce nan gaba kaɗan gwamnatin ƙasar za ta fallasa sunayen masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Masana lamuran tsaro sun ce akwai alamun ƙamshin gaskiya a waɗannan kalamai masu kusanci da juna. Kalaman tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor na zuwa a irin wannan lokaci da matsalar tsaro ta dabaibaye kusan ko ina a jihohin arewacin ƙasar, inda a hirarsa da tashar talabijin ta Channels ya yi zargin cewa da yawa akwai masu shigar burtu a gwamnati da ke nuna tamkar suna bayar da gudunmawa wajen yaƙi da matsalar tsaro, amma kuma su ne ruwa su ne tsaki wajen haddasa tashin tashina, wato da tashin hankali masu nasaba da kisa da satar jama'a a faɗin ƙasar. Akwai dai zarge-zarge masu ƙarfi da masana lamuran tsaro suka daɗe suna yi cewa galibin tashe-tashen hankali a shiyoyin arewa maso gabas da arewa maso yamma na da nasaba da hannun 'yan siyasa. A hirarsa da BBC, Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin harkokin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, ya ce akwai shaidu cikakku da suka tabbatar da hakan. Kazalika, wasu 'yan siyasar Najeriya sun bayyana cewa ba za a rasa bara gurbin masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba. Sai dai a cewar Sanata Umar Tsauri, ya kamata gwamnati ta fallasa sunayen 'yan siyasar da ake zargi. Wannan zargin dai na zuwa ne daidai lokacin da galibin jihohin arewacin ƙasar ke fuskantar farmakin 'yan bindiga jere da juna, abin da ya sa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren.